Kalmar da Sarkin Zazzau ya gaya mini kenan bana ɗin nan, kwanan nan, cikin makon nan. Wai ni Albani wai na batar da jama'a. O kaji shi da aka ban mai da Bukhari da tafsirin Jalalaini da Risala a fada shi tun da ya hau sarauta ya fiye da shekara 30, ko Bismillahir Rahmanir Rahim bai taɓa karantarwa ba. Kaji wai shi ne zai ce mu da ke karantar da Ƙur'ani da hadisi wai batar da mutane muke yi. Wa hal afsada dina illa muluku wa ulama usu'in wa ruhbanuha. Yau shekara 1200 Abdullahi dan Mubarak ya ce suwa suka bata addini? Ya ce ba kowa ba ne, su ne sarakunan gargajiya da miyagun malamai. Sai ga miyagun malaman ɗariƙa na Tijjaniya, 'yan Fitiyanu da 'yan ƙungiyar Izala shaiɗanu, sai ga su sun haɗa kai. Wai baban tuna saboda rashin kunya wai shine zai ce wai raba kan musulmi. Kai kaji ɗan Izala irin shi ɗan iska, wai shine wai zai ce wai raba kan musulmi, raba kan musulmi. Kai yanzu ɗan Izala yana da mutunci zai ce wani na raba kan musulmi? Suwa suka fara zuwa a Najeriya nan suka ce ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, a raba masallaci, a raba makabarta? Ma'ana ana kallon mu cewa ba mu san an yi wannan tarihin ba. Yanzu za a haɗe da ɗan Izala, shaiɗanin ɗan Izala da ɗan Fitiyanu, wai a ce wai ana raba kan musulmi. Dan uwar ku kuna bin junan ku sallah ne? Yan iska, kuna bin junan ku sallah ne? Ba kwa bin junan ku sallah. Wannan na kallon wannan kafiri, wannan na kallon wannan kafiri, haka kuke zama. Amma yanzu kaje sun je wai su ne za su haɗe mana kai. Waɗannan su ne Ibn Mubarak kike cewa wa hal afsada dina illa muluk wa ulama usu'in, miyagun malamai, wa ruhbanuha, da masu bauta Allah da jahilci.